Wai wani ya kira ni, "Malam, don Allah me zai sa ba za ka bar kiran nan a haɗu ba?" Na ce, "Saboda me?" Ya ce, "Saboda malam wane da malam wane sun ce wai saboda siyasa kake cewa a haɗu." Na ce to, sai na ce mai, "To, tun da ni ɗan izala ne, kai ma ɗan izala ne, bari in ma misali da izalar." Na ce muƙaddara wannan kiran da nake yi, sai Allah ya taimake mu da ɓangaren jagorancin Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da ɓangaren Sheikh Abdullahi Bala Lau, sai suka haɗe suka dunkule, sai aka zama abu ɗaya cif. Ni in an zama abu ɗayan nan suka dunkule, in gwamnati ta tashi kiran taro, su za ta kira ko ni za ta kira? Su za ta kira. Na ce to, ni in na yi wannan aikin an haɗu, me matsala ta? Ni an ma ƙara gefantar da ni kenan. To me matsala ta ni? Ni fa'idar da nike nema, haɗarin rarrabuwar, cutar da yake cutar wadda yake ma musulunci da musulmi, ni shi nike hange. Wallahi ni shine damuwa ta kaɗai kurin. Kuma ni abinda Allah ya rubuta zan samu tun daga ranar da aka haife ni, tun ina cikin cikin mahaifiyata an rubuta irin arzikin da zan samu. Bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Saboda haka ko kana so ko baka so, abinda Allah ya riga ya tanada mun tun ina cikin cikin mahaifiyata, wallahi sai na cinye budget ɗina gaba ɗaya kafin koma zuwa ga Allah, kuma ba zan ko kwabo ba. To me matsala ta? Ni ban ga, wato ni in ina maganar a haɗa kai na ga wasu na gunaguni na ɓata rai, wallahi billahi tausayinsu nike ji, wallahi tausayinsu nike ji. Wallahi da mun haɗa kai, kai in ma aka haɗa kan kai, in duniya ce gaban ka ita kake so, wallahi ta dalilin haɗuwan ne ma za ka samu duniyar. Domin in kun fi yawa kun fi kauri, to a nan ne ma samun duniya ya fi yawa. Amma wasu sun kasa ganewa, domin wasu kawai abin da suka fi so a ce su kaɗai ne, in ba su ba, ba mai faɗi a ji. Kuma wasu da zaran an haɗe guri guda abincinsu ya ƙare. Ta bakin Sheikh Muhammadu Rabiu Aliyu Daura, ya ce an rufe masu shago domin wani.